الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, ina gaishe mu da gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin sake saduwa a wannan lokaci mai albarka inda muke gabatar da karatun Alkur'ani mai albarka cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau 22, muna cikin dare na 23, ɗaya daga cikin dareku da ake tsammatawa kasancewarsu su zama dare Lailatul Qadar. Allah albarkace mu da daren Lailatul Qadar, ya albarkace mu da tsayuwa a cikinta, kuma ya albarkace mu da samun abin da ke cikinta na albarka. Sannan kuma yau ne 2 ga watan, ko 1 ga wata? 1 ga watan 4 na shekara ta 2024 miladiya, daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Kafin mu fara karatu, ina amfani da wannan dama wajen isar da ta'aziyar mu na wannan majalisi ga ɗaya daga cikin 'ya'yanta, bawan Allah hafizin Alkur'ani Abu Ubaida, wanda Allah ya wa rasuwa a yau ɗin nan, ɗaya daga cikin matasa masu albarkar da kowane matashi za a yi sha'awar ya yi koyi da irin rayuwarsu, kuma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya fito daga gida na albarka, kuma wanda Allah ya sa ya fito daga gida na albarka, mahaifinsa malami, kakansa malami, sauran iyayensa da 'yan uwansa malamai, shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya zama saurayi jajirtacce wanda yana aiki a nan jami'ar a matsayin security, amma ya yi karatunsa na Alƙur'ani har ya zama yana jagorancin sallah ta tahajjud, kuma ya sa ya yi karatun boko a haka har Allah ya sa ya kammala, ya karanta information technology ko har yana cikin waɗanda aka yi musu convocation a wannan shekarar. Amma ashe kash, ita rayuwar tasa takaitacciya ce. Muna yin addu'a ga wannan yaro ɗan albarka, Allah Ubangiji ya masa rahama. Muna isar da ta'aziyya ga mahaifinsa da sauran iyayensa, Allah Ubangiji ya ba su haƙurin jure wannan babban rashi. Allah Ubangiji kuma ya kawo ya kyautata namu ƙarshen idan lokacinmu ya yi. Hakika mutuwar matasa babban wa'azi ne gare ku matasa. Wannan bawan Allah, na daɗe ban ga matashi ya rasu kuma cikin ƙanƙanin lokaci aka sanar da janazarsa, amma ya samu cincirindon mutane aka cika a wajen janazarsa irin wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya mutu aka samu mutane na kirki wanda ba sa shirka da Allah, masu tauhidi, har mutum 40 suka tsaya a kansa suka yi masa sallah, sai Allah ya ba su cetonsa. To a ce wannan ɗaruruwan mutane ko dubbai, yanda waɗansu ma ba su samu inda za su tsaya su yi sallah ba, kuma cikin ƙanƙanin lokaci da rasuwarsa aka sanar da za a yi sallar, wanda ratar daga kawo shi zuwa a yi sallar bai wuce awa 1 ba, amma ka samu mutane daga ta ko ta ina suna zuwa. Kowa ya fatan irin wannan mutuwa. Ba mutuwa ba ce ya aka mutu kuma me za a tayar. Ba mutuwa ba ce me aka yi gabaninta kuma me za a samu a gabanta. Ku shirya matasa wa mutuwa. Matashi irin wannan da ya yi 'yar gajeruwar rashin lafiya, shi da kansa baya kawo kansa mutuwa, iyalansa da 'yan uwansa ba sa kawo masa mutuwa. Irin yadda yanzu kuma haka ba kwa tunanin mutuwa, kuna tunanin can gaba ne, sai kun gama, sai kun gama me? Mutuwa haka ne take zuwa wa kowa. Kuma ba ma da wani abu mai wa'azi silent Wanda ya kamata ya ratsa kwakwalwar kowa, wanda kuma kowa sai ya karɓi wannan wa'azin, kamar mutuwa. Duk abin da kuke yi na duniya, ku rinka sawa da cewa akwai ranar da kwana zai ƙare, kuma kowanmu bai san nawa ne yawan abin da Allah ya ɗiba masa ba na kwanaki. Ka yi fata, ka yi ƙoƙari a cikin wannan samartakar taka, ka yi amfani da ƙarfi da basira da Allah ya baka, ka zama nagari, ka zama irin yadda za ka mutu ana ta ambatonka da alheri. Saboda rasuwar wannan bawan Allah muka dakatar da komi. Na saba malaminmu in zai je tafsiri, Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ni nake zuwa ɗauke shi a daidai wannan lokacin, amma ka na sanar da shi don ma bai ji sunansa ba ne, da ya sanar ma a wurin karatu. Ya yi alhini ƙwarai da gaske akan rashin wannan yaro. To haka ne ya kamata idan za ka mutu, ka mutu irin haka. Yanzu ka shirya cewa in ka mutu duniya ta nagarta za ta yi kuka a kanka? Ka shirya cewa idan ka mutu mutanen kirki za su damu da rashinka? Ko kuma in ka mutu za a ji ɗan relief, a ɗan samu sauƙi, ko kuma a ce ba yabo ba fallasa, ba a yi kuka ba, ba a kuma yi dariya ba? Dole ɗayan uku ne. Ko dai ka mutu a yi dariya idan ka damu mutane, ka zama alaƙaƙai a gari, amma dai dole sai ka mutu. Ko ka mutu ana kuka idan ka yi nagarta, ko kuma ka mutu ba za a ce komi ba, an huta, kai ma ka huta, ba ka yi wata nagarta da aka sani ba, kuma ba ka yi tsiya da aka sani ba, ka tsaya haka kawai. Kai za ka zaɓa wa kanka irin mutuwar da za ka yi. Ku kula da rayuwar nan matasa. Kowa ya zama a kullum yana shirye da zai iya tafiya, kuma wannan tafiyar idan an zo ta ba ta la'akari da cikin wani yanayi kake. Ba wani yanayi naka da ba a taɓa samun wani yana kan irin wannan yanayin kuma ya mutu ba. Kowane irin yanayi kake ciki ana mutuwa a haka, ko a kirki ko a tsiya ko a tsaka-tsaki, duk ana mutuwa. Sannan babban abin da za ku sani shine idan matashi za ka mutu, in ba za ka samu ka tsufa irin yadda iyayenka suka samu ko kakanninka suka yi tsawon kwana ba, to ka tabbatar ka yi aiki da yawa ba ya zama ana ta yabonka irin wannan, ka zama shabun na sha'afi ibadatillah. Idan baka zama irin haka ba fa, to gajeren kwana bai tara maka yawan aiki da dattijo ya samu ba. Wanda duk aka tsawaita masa kwana ya yi sallah da yawa, ya yi azumi da yawa, ya yi alheri da yawa. Sannan bayan ya yi ƙuruciya ya samu lokacin da ya tuba, ya yi nadama, ya samu lokacin da zai nutsu ya ta istighfari. Matashi bai ya samu wannan damar sosai. Wanda ya tsufa zai samu damar da zai ta sallah cikin dare, baya gajiya, zai ta azumi. Matashi a ƙuruciya baya samun damar irin waɗannan. Wanda ya girma zai samu dama haifi 'ya'ya da yawa da za su masa addu'a. Wanda yake ƙuruciya ba zai samu wannan damar ba. Dama da yawa tana kubce maka. Yawan aiki da yawan nagarta da za a yi ta maka addu'a, a yi ta yabonka, a yi ta faɗan alheri, su za su cece ka a wurin Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an wuce da gawar wani, sai ake ta cewa Allah san barka, an yi rashi, mutumin kirki, an kwanta dama, kai wane kan madalla da irin su wane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat, shaidar da kuke nan ta wajaba a gare shi. Aka wuce da wani kuma, kai an huta da su wane, kai su wane yan banzan gari, gari ya yi sauƙi, ya an samu irinsu, an samu sauƙi. Akwai irinsu ko babu irinsu? Akwai irinsu a kowace unguwa, wanda in ya mutu dariya za a yi a ji daɗi. Irin yan fama bakata alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu, irin wanda sun mutu ba wanda ya kuka akan mutuwarsu. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, ya ce ai shaidar ku da ita Allah zai yi amfani a ranar kiyama. Don haka ku zama wanda zai a muku kyakkyawar shaida idan kun mutu. Kar ku yarda ku mutu ba ku bar kyakkyawan gurbi ba. Kuma kullum a rayuwarka ka riƙa tuna ta yiwu gobe ka mutu. Don haka idan ta yiwu gobe za ka mutu, yau me ka yi?
Ya kwanta rashin lafiya kwana 2, 3, shikenan. Ba wanda zai kawo cewa da irin wannan ciwon sai a tafi lahira. Ashe lokacin da zai kwanta saura awoyi ne ya rage, shi bai sani ba, ‘yan uwansa ba su sani ba, amma abin da ya da ya ishe shi. Kai yanzu idan ciwo irin haka ya kama ka kwatsam, abin da kai da ya ishe ka? Ya ishe ka a maka addu'a a cika a wajen janazarka? Ya isa Allah ya baka dama ka mutu a Ramadana? Ya isa Allah ya jinkirta maka, ya ɗaga ya ce ana gobe Ramadana ba za ka mutu, bari a shiga, bari a je cikin kwanakin ƙarshe. Ya kai yanda Allah duk zai maka wannan alfarmar? Ya kai yanda kowa zai maka kyakkyawan zato, mutanen kirki suna ta zubar da hawaye akan an rasa ka? Akwai wanda zai mutu fa, a zo a faɗi cewa ya mutu, amma wallahi ba za mu je sallah ba. Mutane da yawa sukan mutu, a zo a gaya mu, a ce in je, ba ma in yi musu sallah ba, ni ba zan je masa sallah ba. Duk wanda ba mutumin kirki bai mutu, wallahi ba zan je sallarsa ba. Ba da wannan lokacin. Lokacin da yake raye a duniya ana wa'azi baya ji, ana ce a gyara baya gyarawa. Ya ɗauke mu duk aikin banza muke. Don haka shi ya mutu, irin irinsa irinsa su je su masa sallah, mu ba za mu masa sallah ba. Amma akwai wanda in ya mutu za ku bar komi naku, za a kulle shago, a rufe ofis, a rufe gida, kowa ya fito, kaga maza da mata, mata sun fito an cika saboda wane ya mutu. Ba komi ya ba su ba, halinsa ne ya jawo masa haka. Ku yi hali mai kyau, wallahi hali mai kyau babban jari ne. Kuma daidai lokacin da rayuwar nan ta zo ƙarshe, babu wani abin da za ka iya a ce za ka gyara saboda ka tuno da baya. A'a, ta riga ta zo ƙarshe, ka ci naka, in ka yi a yanzu shine. Man ka ce za ka jira sai ta zo ƙarshen ne ka yi, ba wanda in ta zo ƙarshe za ta masa alam ɗil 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 sai fara shiryawa. Haka ne kawai. Kuma in mutum ya kwanta jinya, kana tsammani in an yi jinya za ka tuba. Sai ka fara jinya sai ka ji buri yana zuwa maka, in na warke zan yi kaza, in na warke zan yi kaza. Ai duk yanda kake da kyakkyawan buri baka kai shi ba. Ya yi karatunsa na addini, ya yi karatunsa na zamani. Daidai lokacin da zai shirya yanzu ne zai ci moriyar abin da ya shuka. Ashe da yardar Allah sai a lahira ne zai girba. A nan duniyar bai da wani rabo mai yawa na abin da zai ci moriyar kwalin abin da ya karanta. Ashe kuna ta neman takardun, kuna ta neman kwalin, amma baka sani ba ran da ka karɓi kwalin ko kafin ka karɓa za a sa kwalaye tsofi a danne a kanka da ganye a rufe ka, kowa ya watse tafiya barka. Ka je lahira kuma ba wanda zai tambaye ka certificate ɗinka, ka gama makaranta a ina, ka gama makaranta, ba wanda zai tambaye ka wannan. Ba abin da za a tambaye ka illa wane ne Ubangijinka. A can harkar Allah kaɗai ake yi, sai harkar manzan Allah, sai harkar addinin Musulunci. Kuma wallahi harkar da baka yi ba a nan duniya ba za ka yi ta a lahira ba. In a nan duniya baka yi harkar Allah ba, ba shine ya dame ka ba, wallahi ko a tambaye ka ba za ka ce Allah ba ne. Waye annabinka ba za ka iya faɗan sunansa ba in ba harkarsa kake yi ba. Ku dawo cikin harkar Allah, ku dawo cikin harkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Ku koma zuwa ga Ubangijinku, ku miƙa wuya zuwa ga Ubangijinku. Sannan kuma kowa ya ɗauki izina da wa'azi akan ‘yan uwansa irin waɗannan da suka bar duniya. Idan mutum ya yi abu mai kyau, to mutane suna ta kuka, shi kuma yana dariya. Idan mutum ya yi mummuna, mutane suna dariya, shi kuma yana kuka. Ka yi abu mai kyau ta yadda kar ka maimaita kuka sau biyu. Ka yi kuka farko ran da za ka shigo duniya, kar ka sake kuka ran da za ka bar duniya, ka yi asara wallahi. Kuma kar a maimaita dariya a kanka. An yi dariya a kanka ran da aka haife ka, ana ta murna an haife ka, kar ka mutu kuma ana dariya fa. Ka juya abun. Ka shigo duniya kai kana kuka, mutane suna dariya. To ka koma lahira kai kana dariya, mutane suna kuka. In aka maimaita ba za ka ji daɗin ƙarshen ba. Yabna Adama waladatka ummuka bakiya wannasu haulaka yadhakuna surura.
Fahris ala amalin takunu idha bakau fi yawmi mautika dahikan masrura. Allah Ubangiji ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya gafarta wa Abu Ubaida. Allah ya ƙara haƙuri da juriya ga iyayensa da 'yan uwansa da abokan aikinsa. Mu shiga ƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamidillah. Allah alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa wailun lil kafirin min adhabin shadid. Alladhina yastahibbuna al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tun bayan abin da muka karanta jiya na abin da ya buɗe wannan sura. Allah ya ce littafi ne da muka saukar gare ka domin ka fitar da mutane daga cikin duffai zuwa haske da izinin Ubangijinsu ila siratul azizil hamid, zuwa tafarkin Allah wanda shine al'azizu mabuwayi, alhamidu godajje. Allah shine Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, wanda dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa nasa ne. Wa wailul lil kafirina min azabin shadid, kuma bone ya tabbata na azaba ga kafirai, na azaba mai tsanani. Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya 'ala al-akhirah, su ne waɗanda suke fifita ƙaunar rayuwar duniya akan lahira. Wa yasudduna an sabilillah, kuma su ne waɗanda suke katange, suke kange, suke kuma kawar da mutane daga tafarkin Allah. Wa yabghunaha iwaja, kuma suke son ganin hanyar Allah da tafarkinsa ya karkata. Ula'ika fi dalalin ba'id, waɗannan suna cikin ɓata mai nisa. Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, wannan ita ce ƙira'ar jumhur. Akwai ƙira'a ta Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, wadda ita ce ƙira'ar Ibnu Amir, ita ce ƙira'ar Nafi, ita ce ƙira'ar Abu Ja'far. Allahu sai zama mubtada ne, khabar ɗinsa alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ko kuma ya zama Allahu khabar ne na mubtada mahzuf taqdiruhu huwa Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Amma sai zama jumla ce istinafiyya. Amma bisa ƙira'ar jumhur da suka karanta Allahi da khafdin Allah, to wannan sai zama an jingina ne, atfu bayan ne akan al-azizil hamid, tunda wancan majrur ne ila siratil azizil hamid, to ya zama al-azizi al-hamidi Allahi. An fahimta? Shi yasa a mushaf ɗin da yake gaban ku za ku ga an sa kasra ne wa ha'un ɗin.
Don haka maganar ta ɗauko tun daga baya ne ba a gama ba. Ko ya zama atfu bayan ko kuma ya zama badal ne na al'azizi alhamidi Allahi. Don haka bi idni rabbihim ila siratul azizil hamid Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Shine Allah ɗin nan wanda abin da ke cikin sammai da ƙasa nasa ne. Wasu malamai na larabci suna cewa la yumkinu an yakuna ismul jalalati huna na'atan, bi ma'ana sifa, saboda li'annahu la yumkinu an yakuna ismul jalalati, shi Allah din ya zama sifa ga wani sunan ba Allahu ba. Shi Allahu sai dai ya zauna, wani sunan kuma ya zama masa sifa. Domin Allah ya sa lafzul jalala, sunan Allahu shi yake fara zuwa, sauran sai su zama siffa gare shi, amma shi Allahu ba zai zama siffa ga wani sunan ba. Sai dai ka ce Allah shine mai rahama, ko za ka ce mai rahama shine Allah? Sai dai ka ce Allah shine mai rahama, shine mai jin kai, shine mai gafara, shine mai halitta, shine mai arziki, shine mai ilimi, shine mai kaza. Haka ne? Kana faɗan siffofin Allah ne, sai zama sunayen jagoransu shine Allahu, sauran kuma duka suna bin sa ne. Shi yasa du'a Qur'ani zaka ga an ce wallahu sai a ce ghafurur rahim, wallahu azizun hakim. Bara a ce wal azizu kuma sai a ce Allahu ba, a'a. Ana fahimta? Inna Allaha ghafurur rahim wa kana Allahu aliman hakima. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaimin al-azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir. Sai zama kowane suna ana jingina shi a jikin Allahu, amma ba za a jingina Allahu a jikin wani suna ba. To shi yasa suka ce ba za ka ce Allahi a nan ya zama na'at ne, sifa ce ba, kamar yadda ake cewa wallahu azizun sai a ce ila siratul azizil hamidillahi. A'a, sai dai Allah a nan ko dai kamar da shi mubtada ya zama jumla ce istinafiya kamar yadda yake cikin kira'ar Abu Ja'far da Nafi' da Ibnu Amir, ko kuma idan zaka sa a nan ba za ka ce masa na'at ba, sai dai ka ce atfu bayan ko kuma ka ce badal. Ina fata an fahimta. Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah shine wannan da, alladhi shine wannan da lahu ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai, wa ma fil ard, da duk abin da yake cikin ƙasa, lahu nasa ne shi kadai, ba su yi tarayya da kowa ba. Lahu wahdahu la sharika lahu fi jami'i ma fi samawati wa ma fil ardi mulkan wa khalqan wa tadbira. Da halittar su shi ya halitta shi kadai, ba wanda ya taya shi halittar komi. Sannan bayan ya halitta kuma shi yake riƙe da mulkin abun, ba wanda bayan ya halitta sai ya miƙa mulkin ga wani. Duk abin da Allah ya halitta, kowane abu da territories na wurare da personalities na mutane da kuma halittu kowane iri, har yanzu yana ƙarƙashin mulkin Allah ne, ba abin da ya balle masa. Wa tadbiran, da kuma gudanar da al'amuransu, ba wanda yake riƙe da al'amura yana gudanarwa. Allah kuma ya ba da wakilci, nan ka riƙe nan, ni kuma in riƙe nan. Tun da Allah ya halicci kayansa, shi ke mulkin kayansa kuma shi ke gudanar da kayansa. Ala lahul khalqu wal amr. Allah shine mai halitta kuma shine mai al'amarin halittar a hannunsa. Saboda haka lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Sai Allah ce wa wailul lil kafirin min azabin shadid. Kuma tir ko azaba ko bone ya tabbata ga kafirai na daga azaba mai tsanani, shine azabun shadid, bi ma'ana azabun azim, azabun ishtadda amruhu wala yatahammaluhu ahad, irin wanda tsananinsa yayi yawa, wanda ba wanda zai iya cewa bari kawai a shiga kawai, shi zai iya, shi zai dake a je a yi azabar mene. Babu, ba wata azabar Allah da take da saukin da mutum zai iya ce zai resisting a je a yi. Za a je a shiga wuta, kuma wutar Allah ba wuta ce wadda idan an zo yin azaban, tunda akwai mutane da yawa, ai ana cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. In an taru da yawa za a sayin da za a yi a ce bari a ɓalla wutan a fito kawai, tunda mutane suna da yawa. Shadid, akwai tsanani. Sannan kuma azaba ce wanda in aka shiga akwai abin da Bahaushe ke cewa mutuwar yawa kaka. Idan kuka ga an yi yawa za ka ɗan ji sauƙi, gasuwa ne, gasuwa ne na.
Za su shiga ne, ma agna ankum jam'ukum, don kun yi yawa ba zai muku amfanin komi ba, amma kuntum tastakbirun. Kuma don kaga suwa ne da suwa ne da suwa ne, sai dai ya ƙara ɓata maka rai, amma ba zai sa ka ji relief, ka ji wai ana da sauƙi ba. Shi yasa in suka shiga da su da sauran wanda suke can, ba za a samu daman da za su yi meeting ba ma, ba za a samu daman ma da wani zai faɗi, kowa ta kansa yake yi. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Mutum yana faɗawa cikin wuta sai ya ce mana ciki, "Allah ya tsine muku." Su ma su ce, "Kuma Allah ya tsine muku." Sai a ta tsine tsine. Wa yal'anu ba'dukum ba'da kenan. Sai dai ku ta tsine ma juna, amma ba za ku yi amfanin kowa wa juna ba, za ku yi amfanin komi wa kowa ba. To wannan shine azabar Allah mai tsanani. Kuma azabar Allah mai tsanani nan za ta fara ne tun daga farfajiyar kiyama. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar da zaka ga wadda take shayarwa za ta jefar da abin da take shayarwar. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Duk mai ciki za ta tsuguna ta haifi abin da yake cikinta, ta tashi ta gudu ta bar shi, shi ma ya gudu ya barta. Wannan bala'i bala'i ne wanda zai sa wa taran nasa sukara, kaga mutane suna maye, suna tangal-tangal, kamar a buge suke, kamar sun sha giya. Wallahi wa ma hum bi sukara, Allah ya ce ba wanda yake buge, walakin na azabar lahi shadid. Bala'in azabar Allah ne kawai da ake gani za a yi, ba a riga an fara ba ma. Amma shi yasa mutane suka rikide suka zama kamar ƴan maye. To wannan shine wa wailul lil kafirin min azabin shadid. Me ya kawo an ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard kuma wa wailul lil kafirin? Me alaka tsakani? An yi magana akan Allah kuma aka zo magana akan kafirai. Shine saboda an ce Allahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ai ba kowa imani da shi ba. To wanda ya ƙi yin imani da shi, wa wailul lil kafirina bihi, shi wannan Allah da kaji lahu ma fi sama, sama da ƙasa duka nasa ne, kuma ka mutu baka yi imani da shi ba, to wailul lil kafirina min azabin shadid. Ko kuma ka yi imani da shi, shi kadai ne lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ba wanda ya haɗa, ba wanda ya taya shi mallakar abin da ke cikin sama da ƙasa, nasa ne shi kadai. Kai kuma a duniya sai ka haɗa shi tare da wani ka bauta musu, kuma ka je lahira a haka, a'a, wailul lil kafirina, ka kafirce da shi idan ka haɗa shi da wani. Saboda Allah ce wala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Karka wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurru, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. In kai haka kai zalunci, zalunci irin na kafirci, saboda inna shirka la zulmun azim. To in ka fada a irin wannan ka zama kafiri. In kuma ka zama kafiri, Allah ya yi halitta shi kadai, ya riƙe halittar shi kadai, ya gudanar da halittar shi kadai, amma kai kuma ka bauta masa shi kadai, to idan ka je lahira ka zama kafiri, kuma wailul lil kafirina min azabin shadid. Bone ya tabbata ga kafirai daga azaba mai tsanani. Shine Allah ya ce alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, sune waɗanda suke fifita son rayuwar duniya akan lahira. Bi ma'ana yakhtaruna alhayata ad-dunya wa yu'thiruna alhayata ad-dunya, shine ma'anan bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Sune wanda suke fifita rayuwar duniya akan lahira. Wa yasudduna an sabilillah, kuma suke tare hanyar Allah, suna katange ta, suna hana mutane amfana da duk wani abu na hanyar Allah. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, su ne waɗanda suke fifita son rayuwar duniya akan lahira. Wa yasudduna an sabilillah, kuma su ne waɗanda suke tare hanyar Allah. Wa yabghunaha iwaja, kuma suke so su ga hanyar Allah ta karkata, ma'ana yatlubuna wijajaha wa yas'auna an takuna sabilullahi mu'wajja. Su ne wanda suke so su ga wa ma'ila, su ne suke so su ga duk wani abu inda na addinin Allah ne baya tafiya daidai, bai tsaya ba da kafarsa. Shine yasudduna an wa yabghunaha iwaja kenan, suna so su ga duk wani abu na harkar Allah yana karkace, baya tafiya daidai. Ula'ika fi dalalin ba'id, Allah ya ce waɗannan suna cikin bata, bata mai nisa. Waɗannan suna cikin bata irin na nisan da ba a jin kira. Ula'ika fi jahlin Wa ghayyin wa inhirafin an sawa'is sabil, shine ma'anan ula'ika fi dalalin ba'id. A cikin waɗannan ayoyi akwai fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce waɗannan ayoyi suna nuna mana girman Allah, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaito a cikin rububiyarsa. Shi kaɗai ya halicci duk abin da ka sani da duk abin da baka sani ba. Shine Rabbul Alamin. Duk abin da ba Allah ba, to Allah ne ya kawo shi. Shine ma'anar lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai da abin da yake wajen su, duka na Allah ne. Ba wani abu da ya shigo cikin halittar Allah, ko a cikin wannan kauni, ko a cikin universe, ko a cikin multiverse, wanda ba Allah ne ya shigo da shi ba. Ba abin da ya shigo da kansa, kuma ba abin da ya shigo da wani. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. A banza kawai aka samu halitta, ko kuma a'a, su ne suka halicci kawunansu? Am khalaqus samawati wal ard, ko mutane su suka halicci sammai da ƙasai? Babu. Don haka Allah shine alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, shine wanda sammai da ƙasa duka nasa ne. Sannan muna fahimta a cikin wannan cewa abubuwan da suke cikin sama da abubuwan da suke cikin ƙasa ba wanda ya san yawan su sai Allah. Shi yasa Allah bai faɗe su ba, kawai ya faɗi ma mausula, alladhi lahu, alladhi fi samawati wal ard. Duk abin da kullu shay'in fi samawati wal ardi lahu. Abubuwan da suke cikin sama har yanzu ana ta bincike, an gama gano su? Na cikin ƙasa ba ba gama gano su ba. Don haka Allah shine mamallakin su. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Don haka buwayar Allah da ƙasaitarsa a mulki ta wuce a ce mutum ya shigo duniyarsa kuma ya bauta wa wani ba shi ba. To shi yasa Allah ce wailul lil kafirin. Duk wanda bai riƙi ubangijin da shine lahu ma fi samawati wa ma fil ardi a matsayin Ubangiji ba, kuma da ya ɗauke shi ubangijin bai kaɗaita shi ba, to wannan wa wailul lil kafirin min azabin shadid, bone na azaba ya tabbata a kansa. Min azabin shadid, daga wata azaba da za a yi ta mai tsanani. Fa'idar da muke fahimta a nan shine kafirai sun shiga uku, da Allah da kansa ya ce wailun lil kafiri. In ka ji an ce alwailu, shine alhalak waddamar, ko kuma addu'a ta mummunar addu'a akan wani, shine a ce wailun. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Hakan an ce alwailu da alwaihu duk ma'anansa ɗaya ne. Shi haka yake zuwa, baya da fi'ili a cikinsa, kawai haka yake a masdar. Ma'anansa shine kiran halaka, kiran bala'i, kiran kwaran kwatsa, kiran wargajewa, kiran shiga uku. To shine Allah duk yake tara wannan kiran akan kafirai. Kai ka san kafirai sun shiga uku, saboda kafirai Allah baya son su. Inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah baya son kafirai, saboda su sun ƙi Allah, dole Allah ya ƙi su. Wallahu aduwwul lil kafirin. Allah abokin adawar su ne, saboda su ba sa son su, haka shi ma baya son su. To shi yasa Allah ya ce zai haɗu da su a nan duniya, za su yi kafircin su, su yi abin da suke so, amma daga ranar da suka shiga hannun Allah, to wannan wailun din zai fara aiki a kansu, kuma babu ranar da zai daina aiki. Wa wailul lil kafirina min azabin shadid, daga wata irin azaba mai tsanani. Fa'idar da muke nuna, muke fahimta a nan ita ce azabar da za a yi a lahira azaba ce mai tsanani. Ka nemi Allah tsari daga azabar Allah. Azabar Allah ba a bar wasa ba ce.
Saboda Allah da kansa ya ce shadid, ya ce mai tsanani ne. To idan Ubangiji maɗaukakin sarki da girmansa ya girmama abu, ka san abun yana da girma. Azabar da za a yi wa kafirai azaba ce mai tsanani. Menene tsananin azabar da za a yi wa kafirai? Tsanani ne ta kowace fuska. Tsanani a farkonsa, tsanani a tsakiyarsa, tsanani a ƙarshensa, tsanani a bai da ƙarshe ma. Tun daga kan ranar kiyama sun shiga cikin tsanani. Tsanani ta fuskar mu'amalarsu. Daga ran da mutum ya mutu ya daina ganin sauƙi a rayuwarsa, ya fara ganin tsanani da wulaƙanci da tozarci. Wannan shine tsananin da azabar lahira take da shi. Allah ya tsare mu da azabar lahira. To sai Allah ya ce siffar kafiran da Allah zai musu irin wannan azaba mai tsanani ita ce allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, waɗanda suke fifita, suke zaɓar rayuwar duniya akan lahira. Duk wanda duniya ta fi masa lahira, duk wanda yake ji cewa nan duniyar shine ƙarshen rabonsa, duk wanda yake ji cewa lahira shi wannan bai ta dame shi ba, to irinsu ne Allah ya ce wailun a kansu. Kar ka zama cikin irin waɗannan mutane. Ya zama duniyarka tana bin lahirarka ne, lahirarka ita ce a gaba. Ya zama za ka iya sadaukar da komi na wannan duniyar a nan duniyar, tunda a nan ne kake da ita, saboda ka samu lahira. Domin in ka je lahira ba duniya, an wuce ta, ballantana ka samu ka ba da ita a baka lahira. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Walau anna lil ladhina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il adhabi yawmil qiyamah wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Allah ya ce da a ce kafirai suna da duniya da abin da yake makamanciyar duniya su miƙa a matsayin fansa don su ceci kansu a ranar kiyama, da za su yi haka, amma ba sa da ita. To ko da suna da ita ma sun bayar, ba za su, Allah ya ce da za su bayar fa ma tuqbila minhum, ba za a karɓa ba. Saboda me Allah zai da duniyar? Su yake nema, kuma yau ya kama su, su ne kawai target din, kuma duniyar dama tasa ce. To me zai da ita? Ya zaka bashi abin da nasa ne? Kai baka da komai ai. Wallahi mu ji tsoron lahira. Daga cikin fa'idojin wannan aya tana nuna mana cewa alamar taɓewa a wurin mutum shine kaga plan ɗinsa duk gaba ɗaya duniya ne. In ka dubi plan ɗinsa zai yi kaza, zai ba batun magana cewa to in ya mutu kuma ya za a yi. Yastahibbuna alhayata dunya, shi komi akan duniya ne. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya. In an yi magana akan ka ya kware, ya san kaza, yana so ya je wuri kaza, yana so ya zama kaza, shine kaza. Kullum damuwarsa kawai ya za a yi a ce a duniyarsa yayi excelling, ya zama star. Amma harkar lahira bai da rabo a ciki. In ana magana a kanta shi bai san komai ba akan maganar lahira, baya ma so a kawo wannan taɗin. To irinsu ne wailun ɗin fa. Wa wailun lil kafirina min azabin shadidin alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya. Duk mutumin da duniya ta zama ita ce ya aura, kuma ita ce tozalinsa, baya gani da komi sai da ita, wannan ya taɓe. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah ce duk wanda duniya ce kawai ya sa a gaba da kuma kawar duniya, Allah ce za mu cika musu aikinsu a nan duniya. Duk abin da kake neman inda rabonka a ciki za a baka.
Wa hum fiha la yubkhasun. Ba za a tawaye maka komai ba a nan duniya, amma fa iya rabonka kenan. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam. Duk wanda duniya ce kawai ya zaba, to a lahira jahannama ce sakamakonsa. Me za ka yi da jahannama? Me za ka yi da ramin wuta? Me za ka yi da ramin da sai an tura mutum? Me za ka yi da ramin da yake cike da wuta wanda an tura dutse ya fada da gudu kafin ya isa ƙasa sai da ya yi shekara 70 kafin ya fada ya je ƙasa, kuma a ciki za a saka? Kuma da kai da irin wannan dutsen, wa qudu hannasu wal hijara, da kai da dutsen ku ne makamashin, ku ne ashanar, ku ne itacen, ku ne fuel ɗin. Ta yaya za ka yi ka yarda a maka wannan saboda duniya? Wannan duniya ba gidan zama ba ne. Duk wanda ka ga duk plan ɗinsa duniya ne, baya tunanin lahira kwata-kwata, to wallahi wannan ba wanda ya fi shi asara, ba wanda ya fi shi asara. Yanzu yaron da yake zaune a cikin ciki, ina ce yana da iyaka, zai yi wata 9 ne, wata 10, in ya gama daɗewa ya shekara 1, yana ƙarawa ruɓewa zai iya lalace. Nan ba wurin zamansa ba ne. Amma sai jariri ya shiga cikin ciki, sai zai fito ya ce mamansa shi ba zai fita ba, ya ji daɗin nan. Zai yiwu? To idan jariri ya ce wa uwarsa ba zai fita ba, ya makale, ana ta kokon za a cire shi, wallahi gara shi akan wanda ya shigo wannan duniyar ya ji daɗinta kuma ya manta da lahira. Gara shi jaririn, saboda duk rigima a cikin duniyar dama ake yi, in ya fito ma duniyar ya zo. Kai kuma za ka fita a duniyar ne kwata-kwata, kuma ka ce a nan za ka zauna, nan ne kaɗai ka sani, ba ruwanka da maganar lahira. Ai rayuwarka kawai, live your life. Ba ka kuke cewa ba, don't care about what people say. Ba ruwanka, mutane kowa ce kawai, do what you feel like doing, it's your life. Ha, wannan duniyar ce za ka mata wannan? Da wani emblem ɗin ku na "just do it". Kun san "just do it"? Shine if you feel like doing something, do it. Don't hesitate. If you have any feeling that you want to do something to satisfy your desire, do it and don't care about anybody. Wannan addini na duniyanci ne, shine "just do it". Haka kuke ɗaukar riga kuna sawa, wai ka yi abin da kake so, ka ji kaman kana so, je ka yi shi kawai, kar ka damu. Ka yarda da wannan? Shine alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya, wanda suke fifita duniya, in sun ji data musu daɗi sai su yi ta kawai, ba ruwansu da tunanin. Wato su ne wahum anil akhirati hum ghafilun, akan lahira su gafalallu ne. Kar ku yarda da wannan rayuwar. Wa yasudduna an sabilillah, sannan kuma suke tare hanyar Allah. Domin duk wanda duniya ta dame shi, hanyar Allah kuma harkar lahira ne, to ai ba za a haɗu tare ba. Shi yasa ba zai yadda ba. Shi yasuddu nafsahu an sabilillah wa yasuddu ghairahu an sabilillah. Shi zai hana kansa. Duk in ana magana akan addini ba zai je ba. In za a yi wa'azi, an tadhkirati mu'ridin ka annahum humurun mustanfira. Ana fara wa'azi baya so ya ji. Ana kunnawa ma, kana zuwa ma za a zai ci, baya son jin irin wayannan. Innal hamdalillah, sai ka ga ya tashi, baya son jin irin wayannan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai garansa ya fara ɓaci. Waye kuma wannan zai zo mana irin wannan nan? Shi ba ruwansa da irin waɗannan. Duniya kawai malam. Ko ya wani laifi ka zo kana, na ji an ce akwai wani hadisi, hadisi a nan ɗin, a baya son irin wannan, kar ka ka mana irin wannan nan, kar ka ka mana wannan. Muna magana akan abubuwan da za su samu amfani, kana ka mana wani. Duniya kaɗai ya sa a gaba shi. In dai za a ci riba, za a samu abu ko ta halal ko ta haram, ba abin da ya dame shi. Karka zo kana kama masa wata maganar lahira. Wani ka ji tsoron Allah. Wa idza qila lahu ittaqillah akhadhatu al-izzatu bil ithm, sai riƙa jin shi wani ne. Ya zaka ce masa Allah a yanzu? Allah a ce maka Allah, a madadin kai ƙasa sai ka riƙa jin wani iri. To waɗannan su ne wa yasudduna an sabilillah. Idan hanyar Allah ce sai hana shi, ya hana kansa kuma zai hana ka kai ma. In dai yana cikin harka, to kar a kawo Allah a ciki. Fa'ida ta gaba ita ce wa yabghunaha iwaja, kuma suna so ta karkata. Domin duk wanda yake hana hanyar Allah baya so ta ci gaba, don shi kar ta taba shi kuma kar ta taɓa wani ma. To zai ta iya ƙoƙarinsa akan a hana harkar hanyar Allah ta riƙa tsayawa da kafarta.
Masu kafirci sun shiga ciki, masu zalunci sun shiga ciki, masu munafunci sun shiga ciki, masu fasikanci sun shiga ciki, masu bid'a ma sun shiga ciki. Duk wanda yake so ya ga asalin tsayayyar hanya ta Allah, ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin ta ake yi ba, a dan karkace, a dan gyara, wa dulau tudhinu fayudhinun, a riƙa dan karkatawa. To waɗannan su ne waɗanda duk Allah yake magana a kansu, shine yabghuna ha iwaja, bi ma'ana yabghuna sabilillahi iwaja, yana so hanyar Allah ta riƙa dan karkacewa, kar ta tsaya a miƙe yadda take. Ula'ika fi dalalin ba'id. Allah ce waɗannan suna cikin ɓata, ɓata mai nisa. Waɗannan suna cikin ɓata, ɓata mai nisa. Allah Maɗaukakin sarki baya so mutum ya zama wato mutum ya zama shi bai yi aiki da abu ba, kuma ya zama yana hana wani ma ya yi. Gara fa kai in baka yi ba, kai baka yi ba, ohonka, matarka da 'ya'yanka su suna son addini, ka bar su su yi, amma kai baka yi ba kuma kana hana matarka yi, kana hana 'ya'yanka yi. Akwai wanda ba zai taɓa yadda matarsa ta je makaranta ba, ba zai taɓa yadda matarsa ta riƙa jin wa'azi ba, ba so matarsa ta riƙa kunna Sunna TV tana kunna a wayannan abubuwan, dukan su za su sa a samu ci baya. Shi ba zai yi ba kuma zai hana a yi. Wata ɗaliba tun lokacin ina karatu a Malaysia ta zo tana koka mun, ta ce babanta ya tsitsine mata. Me ya faru? Mun je wani gida ne sai na ganta, ni ban ma san Bahaushiya ba ce, ta shiga swimming pool tana wanka tsirara, daga ita sai kamfai, sai ta fito. Na ɗauka irin ƙabilun nan ne, sai na ji tana Hausa. Shi ne daga baya ta zo tana ta koka mun, ta ce babanta ne ya ce mata shi irin rayuwar da yake so ta yi kenan. Ta ce lokacin da ta zo nan garin farko sai ta zo ta ga Malaysia ana sa ɗan hijab, ana ɗan sa waye masu son yi, sai ta ɗauka ta ɗan sa. Ranar farko da ta je ta sauka a airport, ya je karɓanta, sai ce mata ba zai gaisa da ita ba sai ta cire wannan abun. Ya ce abin da na tura ki ki kenan. Ya ce mata ki je, go and live your life, ki je ki more rayuwa, ni abin da ya sa na tura ki kenan. Ya ce mamanki ga ta nan a Ingila muka haɗu, kuma rayuwa muke yi, kuma har yanzu kina gani muna da komi, don haka kar ki tsaya kina kama na irin wannan abun, ki tsaya ki mori rayuwa. Ta zo ta matsa wa baban cewa tana so ta yi aure, ya ce mata a ba lokacin aure ba, sai kin gama. Baban, ina so in yi aure. Ce me kike so? Ina ce namiji ne, babu ne a can ne? Akwai su aya can. Ki rayuwa ki yadda kike so fa, ni da mamanki ma haka muka yi. Abin da ya ga mata kenan. Ta zo tana koka mana. Daga baya ta je ya tura mata kuɗi, ta kama gida, ta ɗauki wani saurayi ta ajiye shi a gidan, suna zaune yana mata daduro. Baban ya tura kuɗi, yaron ya cinye kuɗin. Ita kuma tana masa biya, tana durƙusawa saboda yana biya mata buƙata. Haka ta yi rayuwarta. To shine shi bai yi ba kuma ba zai yadda a yi ba. Ya katangar da ‘yarsa, ya katangar da matarsa, ya katangar da duk waɗanda suke ƙarƙashinsa, ba zai taɓa yadda ba. Wani za ka samu a ofis ɗinsa duk wanda zai yi sallah yana jin tsoro. Ɗan ƙarƙashinsa in za su je sallah ya dai su laɓe, suna jin tsoro kar a je a yi sallah a nan ma'aikatar, ba wurin yawan sallah ba ne, kar ka zo kana damin mu da irin waɗannan. Ba fa shi ka bar shi ba fa, ya buguna ha iwaja, kuma ya sudduna an sabilillah, shi ya hana wani ma kar wani ma yayi. Irin waɗannan tsinannun suna da yawa, kuma wani ma da rigar musulunci yake wannan, a cikin iyalansa, a cikin gidansa, a cikin ma'aikatarsa, a kasuwarsa, a wane ne, karka ka masa maganar addini. Da yawa akwai za ka samu masu tsoron Allah suna aiki ƙarƙashin wani, akwai wani abu na riba ya shigo ko wani abu na haram, za su yi tambaya ya za mu yi, mai gidan ya ce akan wannan abun ba za ka yi ba sai dai ka bar mun aiki. Shi baya buƙata ka tara masa kuɗi kawai ta ko ta ina. Wannan abun fa transaction an ce riba ne, ya ce kai da kafin ka zo a ga maka yadda muke yi, in bai maka ba zan I will fire you. Haka suke. Wa yasudduna an duk wata hanya ta Allah su su hana ka, kuma su su hana kansu. Sannan ya buguna ha iwaja, shi kuma wannan gargaɗi ne akan duk mutumin da yake so ya ga hanyar Allah ta karkata. Duk yadda za a ce mutane su samu istiqama akan addini, shi baya so. Yana so a ɓata tarbiya, yana so a ɓata addini, yana so a ɓata sunna. Wannan gargaɗi ne a kansa.
Musamman irin mutanen nan da ba sa iya wa bakinsu komai suna faɗa akan abin da ya shafi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu akan jahilci, wasu akan wauta, wasu kama sokaye ne. Kaga mutum saboda wani abu na ra'ayinsa bai yi daidai da shi ba, ya zo yana sukar sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu don Allah in ka je lahira ka soki sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, da wa za ku yi shari'a ne kan? Sunnar manzan Allah ta waye? Tasa ce. Yanzu to in ka soke ta, in ka je lahira annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo ne hadisi, ka ce bai maka ba, sai kuka je lahira da wa za ku yi shari'a? Yanzu ka isa ka tsaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira a ce manzon Allah ya ce na ce, kai kuma ka ce ba daidai ba ne, ka ce kayan bola ne. Irin waɗannan mutane masu alkyabba wai su malamai. Ai alkyabba ba ita ce malanta ba. Wallahi duk malantan mutum in ba zai girmama hadisin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, dan bola ne, ba malami ba ne. Da wani ka ji shi zo ya ce kaza kaza bid'a ne, duk wanda suke tahajjud bid'a ne, duk wanda yanzu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su suka yi bid'a. Wannan sunna ce fa wanda Umar dan Khattab ya sa ta ta zama sabita, kuma har ya bar duniya yana yi, kuma dukkan sahabbai da suke tare ba mutumin da ya masa inkari ko mutum ɗaya. Don haka ijma'in sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yan bid'a ne su kake nufi? Tarawihi bid'a ne, in dai za a yi jam'i bid'a ne, kawai saboda bakinka yana da daɗin ya ɗana. Allah ya kiyaye. Wallahi idan mutum bai iya wa bakinsa ba, zai je shari'a da Allah akan wannan abin da wannan ayar ta ce, yasudduna an sabilillah, ga hanyar Allah suna hana mutane kuma suna ta confusing mutane ga abin da aka yi bayani min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Allah ya gama bayani, mutane sun gane, amma mutum ya zo yana karkatar da mutane, wa yabghuna iwaja, kuma yana so hanyar Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta karkata ta bi ta ra'ayinsa. Ula'ika fi dalalin ba'id. Allah ya ce waɗannan suna cikin bata mai nisa. Allah ka tsere da mu akan wannan bata. Allah ka shirye da mu akan tafarki madaidaici. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.